Na abin da kowa ya sani ya ji, abin da ya faru a Sokoto wancan Alhamis. Kuma da yawa cikin ɗalibai irin mu da kuma malamai sun yi bayanai masu yawa akan matsaloli irin wannan da kuma hanyoyin sadarwa daban-daban bisa da samu. Abin da muke so al'umma su sani, su kuma ƙara sani shine wannan ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ɗaukaka ne gare mu cewa annabi mu shine annabi Muhammad, domin shi sun Allah ya riga ɗaukaka shi, ya mai ɗaukakan da bai wa wani duka ba kuma za a yi ba. Iyayensa annabawa da kakanninsa dukkanin su idan Allah ya so kiran su sai ya kira su sunansa. Annabi mu annabi Adam kakanmu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ce da shi, ya Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ka shiga kai da iyalinka cikin aljanna, ku ci ku sha, kada ku sanci wannan itaciyar, domin in kun yi haka za ku zama cikin azabai. Kaga da kira da sunan da kira shi Adam. Ya sa Annabi Ibrahim shi ne kakan annabawa gaba ɗaya. Allah ya kira shi al'umma saboda girmansa da matsayinsa, amma Allah ya kira shi da sunansa, ya ce ya kai Ibrahim, ka ga da mafarki. Annabi Musa ya daga cikin ulul azmi na rusul wanda Allah ya yi magana da shi magana gaba ɗaya. Allah ta ce ya kai Musa, kai ka tsorata. Annabi Dawud Allah ya kira shi, ya ce ya kai Dauda, kai hukunci da adalci a bakansa, mun sanya ka zama khalifa. Yahaya Allah ya kira shi, ya ce ni littafi da ƙarfi da Yahaya. Zakariya Allah ya kira shi da sunansa. Annabawa da yawa Allah ya kira su da Alƙur'ani. Isa alaihi salatu Allah ya kira shi da sunansa. Ya Isa ɗan Maryam. Babu inda Allah ta'ala yake magana da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira sunansa, sai dai ya kira shi da matsayinsa, kamar yadda ake cewa Honorable. Kana ganin mutum sunansa Muhammad ko Isa ko Harun, sai ka ce Honorable, sai ka ce Excellency, sai ka ce Distinguished. Haka Allah ya kiransa, ba ya kiransa kai tsaye. Ce ya annabi, ya manzo. Saboda haka kada wani ya zaci musulmai za su bari a ko'ina a ƙasa wani can wani can a ce wani zai ɓaci kuma za a samu zaman lafiya, ba zai yiwu ba. Bai yiwuwa, ita ce magana ta gaskiya. Allah da ya ambace shi wurare guda huɗu sunayensa, ba kiransa yake ba, labarin sa yake bayarwa. Amma a labarin ma sai ya kawo cewa shi manzon Allah. Allah ta'ala ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance ba. Wa ma Muhammadu illa rasulun, bai kasance ba face manzo ne. Ya kuma ce Annabi Muhammad ba baban kowa ba ne a cikin annabin Allah ne, kuma shi ne ƙarshen annabawa da baki ɗaya. Sannan ya ce Annabi Muhammad da waɗanda suke tare da shi masu tsanani ne akan kafirai, kafirai da suke tsananta masu ba su so kafirai. Ai an kashe waɗansu a zamanin Manzon sallam saboda kafircinsu da kuma wato ainihin su ga su da manzon Allah. Ai ba fara wani. Malaman da suke cewa ai a Makka an zage shi, ai an ce sahiri ne, ai an ce maƙaryaci ne, ai an ce kaza kaza ne, wannan gaskiya ne an faɗi. Ayoyin Makka ba ayoyin Madina ba ne. Ka saurara da kyau, ka karanta Qur'ani da kyau. Ai a Makka ko sallah ba a yi a fili. Sallah ba a yi a fili. Kada mutane kawai saboda wato an yi shagala su nemi raba kan al'umma, ba zai yi ba. Ba a sallah a Makka sai a koyi. Abin da faru a Makka daban, kar ka kuskure. A Madina ga dangane in kun takale mu takale. Allah ta'ala ce qatilul ladina la yu'minuna billah wa la bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah. Duk abu a Makka a Madina. Amma ko sallah ba a yi a fili. Saka abubuwan da suka faru a Makka yana nuna haƙurin musulmai A lokacin ake sallah a bayyane, a lokacin aka umarni da azumi, a lokacin aka umarni da zakka, a lokacin aka umarni da aikin hajji. Ba mutane su yi karatun su da kyau. Idan an zo bayanin Annabi Muhammad, ba a wasa, kowa ya taɓa ba wasa. A wannan shi ne bayani. Sa'annan gaskiya ne, musulmai ba a yarda su karɓi hukunci a hannunsu ba. Hukuma ita ce kaɗai na ta hukunci na huɗu, shi ne abin da ya shafi kisa, yanke hannu, ba na liman ba ne, ba na wani shugaba ba ne, idan ba wani Allah ya ba mu mulki na siyasa da jagoranci a hannunsu. Amma a je a sani, duk ƙasa, duk gari da zai takari manzon Allah sallallahu ba za a kira su a ba, ba za a kira su ba. Zaman lafiya, kada a taɓa shi kawai. Duk abin da za a gaya mutane a masallatayya, a coci-coci, a kasuwa, a hanyoyi, kada ku taɓa shi, ba za ku yarda ba, shi ne kawai. Idan an kula, akwai wani mai rubuta ya rubutu mai kyau, ya rubuta mutum 100 masu girma, masu matsayi, masu tasiri a rayuwar duniya. Mutum 100 ya zaɓa a duniya, ba musulmi ba ne, bai ya ce mutum na farko a duniya ka shi ne Muhammadu Rasulullah. Kowa ya je karanta Michael H. Hart, ka taɓa ko ka ga abin da ya bayani. Bai buɗe ne. Allah ta'ala ya yi wa da Muhammad, yana da sauƙi, yana da haƙuri, yana da kankan da kai, baya son fitina, baya son rigima. Wai aka ce ai a platform ne wani classmate ɗinta sai ya kawo addini. To idan ya kawo addini, ku zage shi mana shi. Annabi ya kisa ne. To daga kar a yadda waɗansu abu ba mu kuwa abin magana ce a bayyane. Sa'annan muna murna da shi shugaban kan ya ce Kiristoci su yi hattara, su yi hattara wajen zagin Annabi Muhammad. Wannan magana ta yi haka muke so. Mu ma muna gaya wa musulmai ko da yaushe kada su taɓa wani abu na addinin mu, kar ku zata kar a zagi Isa, kar a zagi Maryama alaihi salatu wassalam, duk wani abu na magana mu nasi ne na Qur'ani ba sai ya gaya wa mutane ko ba mu gudun da aikata haka. Kuma mun faɗa wancan Juma'a, idan musulmi ya aikata, mu ba za mu zanga-zanga da shi ba, za mu taya a hukunta shi. Idan musulmi ya zagi Isa, mu za mu je mu tsaya a kunne kansa, ba za mu zanga-zanga ba. Amma shugaban kan ya ba da umarni ta ɓangaren sakatare janar na kan cewa jibi za su yi wato ainihin a zanga-zanga ta lumana a cikin coci-coci ɗinsu da kuma wato wajen ofis-ofis ɗinsu na ƙasa gaba ɗayan ƙasa. Mu ai zanga-zanga lafiya, ba mu da matsala. Kuma a cikin abin da za a faɗa a wajen zanga-zangar na wato ainihin aminci da rashin tada hankali shi ne a nemo musu haƙƙin Deborah wacce aka kashe ran 12 ga watan 5 2022 a garin Sokoto. Wannan ya yi kyau. Mu ma muna gaya wa hukuma, Janar Alkali wanda aka kashe shi a 2018 a Plateau, a Durudu, bai zagi Annabi Isa ba, bai zagi Maryam ba, bai zagi wani abu na addinin Kirista ba. Kirista kuka kashe shi. Gwamnati suka ta saka wato ainihin a kwamiti na bincike koli da soja da SS da police da civil defense da kowa da kowa a saka. Aka gano Kiristan Plateau suka kashe shi, suka jefa shi a kundin ruwa, aka ɗauko gawan da wani aka saka a mota, aka mai sallah a nan Abuja. Ba mu ci komai ba har yau. A zanga-zangar ku haɗa da wannan. Abu na biyu, ƴan uwanmu sun fito Bauchi, duk ba shekara ba, sun fito maulidi da zikiri a wajen uban shayi da ake Bauchi, suna wucewa cikin Plateau za su je Ondo daga kudancin Najeriya su aka tare su, aka kashe mutum 18, aka yi jina jina wa wasu. Najeriya kowa ya ji da bibiya, har yanzu ba komai ba. Mu haɗa a cikin zanga-zangar mu domin Kiristan Plateau suka kashe su, ba su zagi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Idan kuma a wani kuma mu a gana mu Addinin gaskiya ne, ko ba ku da tsoro? Kunya kuke da shi da kara,